Na yabawa.
Alwahada Afirka TV tasha ta yayi, muna faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Da farko za na sa maka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da Alwahada African TV. Channel YouTube da take kawo muku shirye-shirye daban-daban waɗanda suka shafi magungunan gargajiya, ƙissoshi masu ilimtarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. A darasinmu na yau za mu kawo muku bayani ne akan wani application mai matuƙar muhimmanci. Domin kuwa wannan application ɗin zai ba mu dama mu dawo da dukkan hotonmu da ya ɓace a wayanmu. Ta yiwu ya ɓace ne saboda mun yi factory waya ɗinmu, ko kuwa a wayanmu ya samu problem ne, ko a'a a hotunan mun yi deleting ne ba mu sani ba, ko yara sun taɓa mana hoton ya yi deleting ba mu sani ba. Kuma kamar yadda muka sani, hoto dai tarihi ne kuma yana da muhimmanci. Za ga wani hoton ba za ka so ya taɓa ɓacewa ba. To ya za ka yi ka dawo da hoton da ya ɓace? A kamar kar a manta, a bidiyon mu mun yi bayani yadda za a yi hotonka ba zai taɓa ɓacewa ba. Idan kun bibi bidiyon mu da muka yi a baya, mun kawo mana inda za ka aje hoton mu, wato inda za ka aje hotonka da ba zai taɓa ɓacewa ba. To yanzu idan kai sakaci baka aje hotonka a wurin da ba zai taɓa ɓacewa ba, to sai ya zama na cewa an taɓa an yi deleting ba sani ba ko wani makamancin haka, hotonka ya ɓace. To ya za ka yi ka dawo da wannan hotonka da ya ɓace? Wannan shine za mu yi darasi a yau a wannan bidiyo namu. To kafin mu shiga cikin darasin, muna roƙon arzikinku, idan wannan shine karan farko da kuka shigo wannan YouTube channel namu na Alwahada African TV, kuma ba ku riga kun danna mana subscribe ba, to ku duba daga ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin a sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu ilimtarwa. Kar ku manta ku danna mana like domin yana ƙarfafa mu, kuma ku yi sharing wannan bidiyo domin wasu su amfana. A yanzu sai mu je kai tsaye. Kamar yadda muka sani, idan mutum yana son ya ɗauki wani application, to zai je Play Store ne kai tsaye domin ya nemo wannan application ɗin ya ɗauka. To yanzu sai mu je Play Store domin wato samun wannan application ɗin wanda zai dawo mana da hotunanmu da suka ɓace. Yanzu sai mu shiga Play Store don wayanmu domin ɗauko wato wannan wato application da zai nuna mana, da zai dawo mana da hotunanmu da suka ɓace. Yanzu ga Play Store ɗinmu, sai mu shiga ciki. Bayan mun shiga ciki, sai mu zo daga nan, wato inda ake searching kenan a Play Store, inda aka sa "search for app" kamar yadda na nuna a wannan arrow ɗin, sai mu shiga ciki. Bayan mun shiga ciki, sai mu rubuta photo recovery. A shi za mu rubuta photo recovery. Bayan mun rubuta photo recovery, zai nuna mana photo recovery kala daban-daban, amma mu wannan wanda muka nuna shi arrow ɗin nan, shi za mu shiga mu yi installing a wayanmu domin dawo mana da wannan hoto ɗin. Yanzu kai tsaye sai mu shiga cikin photo recovery ɗin nan da na nuna shi a wato da arrow ɗinmu. Gashi nan ya nuna, ya rubuta mana install, sai mu shiga mu yi installing ɗin wato wannan application ɗin. Bayan mun shiga, za mu jira network domin ya mana wato installing. Bari mu jira ya yi installing. Kamar yadda muke gani, gashi yana nema. Kamar yadda muke gani, gashi ya yi installing. Za mu iya ganin shi, gashi a nan ya nuna mana, mu ga hoton shi da kyau. Gashi na ya nuna mana wato ya hau, ya riga ya hau wayanmu. Abin da ya rage, sai mu shiga ciki mu ga yadda za a yi amfani da wannan application ɗin domin dawo da hotunanmu da suka ɓace. Gashi dai za mu jira. Gashi sai mu shiga nan inda aka rubuta wato tap scan.
Tap to scan, sai mu shiga ciki, gashi, sai mu danna allow. Bayan mun danna allow, za mu jira. Gashi nan za mu ga yana scanning ɗin hotunan wato da suka ɓace ko muka yi deleting cikin kuskure a wayanmu. To yanzu gashi ya nuno mana hotuna daban-daban, gashi za mu iya gani a dukkan hotunanmu da suka ɓace ko muka yi deleting a cikin rashin sani. To gashi nan zai dawo mana da shi, sai mu yi restoring ɗin shi. Mun duba daga nan za mu ga inda aka rubuta, mun duba daga nan, wato nan kenan, za mu ga inda aka rubuta restore na hotuna ɗin daga ƙasa, sai mu yi restoring ɗin wato hotunanmu da suka riga muka deleting ɗinsu. Ga su nan dai suna da yawa, ba sai na nuna mana duka ba. Idan aka danna restore ɗin nan, duk hotonka da ya ɓace zai dawo, za a gan shi a cikin wayanka. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan application muna da tabbaci zai amfani al'umma, shi yasa kai muku wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin a sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Alwahada African TV.